Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Kuɗi da Maciji. Wannan ne Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV, littafin Nazir Adam Sali. Za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Kuma manta ba, a shirin da ya gabata mun ji labari na ɗaruruwan shekaru da suka gabata, wato tun wajen 1980 something. Yanzu nan kuma gashi marubucin ya ce kashi na biyu 2004. Sannan babi na biyar. Ga doki har doki amma ƙofatan nasa kaina. ‘Yar budurwar ta ce cikin zuciyarta a sanyaye sa'ad da ta dubi kanta a jikin agogon madubin da ke fuskantar ta. Ba wani abu ne ya sa ta faɗi haka ba sai haɗin bautar ban haushin da ta gani a jikin madubin. Gashi dai budurwar kyakkyawa ce, dokuwa mai tsokakkiyar mara, fatar jikinta a mulmule tana sheƙi kamar kwalba a rana. Ga dararen idanu farare sol firgita samari. A haka nan ɗan iskan can da a kullum ya gallabe ta a makaranta ya sha cewa da ita, "Ke baby, wallahi ina bala'in son ki. Skill ɗin nan taki. Ke baby, wallahi ina bala'in son skill ɗin nan taki." Ga ta dai ita ba fara ba, ita ba baƙa ba, kuma ba ja ba. See your eyes, kyawawa juyayyu masu firgita lakcarori yayin ɗaukar darasi, ga kuma fatar bakinta looks very soft, tausasa, shi yasa kullum nake ƙaunar ki. Wallahi idan a ce ni malamin jami'a ne da har ki gama ba ke ba faɗuwa. To amma duk da irin wannan kyawun nata, sa'ad da ta dubi kanta jikin madubin sai ta ji duk ranta ya gama ɓaci, ba don komai ba kuwa sai don ya roƙi ba don komai ba kuwa sai don ya roƙi roƙin tsummo karen da ke jikinta ba na fita kunya a farfajiyar jami'a ba ne ba. Ga dai atamfar da ke jikinta ba wata mai tsada ba ce, kamar buhun busassun zogale, ta koɗe ta jeme kamar labulen laburare. Haka nan ɗan siririn kallabin da ke dafe a kan kyakkyawan gashin kanta shi ma duk ya ji jiki. Ya yi shara-shara kamar buhun algarara, ga kuma uwa uba abin da ke daɗa bata mata rai a kullum kwanan duniya, wata bangwaleliyar laya da ke maƙale a ɗan siririn wuyanta mai kamar na barewa. Wannan laya tana matuƙar ɓata mata rai, ta tsani layan nan kamar ta tsani ɗan iskan saurayin can na makaranta mai takurawa rayuwarta a kullum. ‘Yar budurwar ta sake nazarin kanta jikin madubin, sannan sai ta shafi tsohuwar layar da ke wuyanta, wacce a cewar masifaffiyar mariƙiyarta wai layar gado ce kuma ta daɗe a duniya, domin tun da kan kakanninta na baya ake ta gadon layar har zuwa kanta, kuma wai layar maganin tsautsayi ce. To koma dai layar mecece, ita kan budurwar ta tsani wannan laya. Gashi dai daman ita ba wata suturar kirki ce da ita ba, kullum ta je makaranta a raɓe a raɓe take, ba ta iya shiga cikin ƙawayenta tunda dai su a kullum tsaf-tsaf suke cikin sutura mai tsafta. Amma ita kullum cikin tsumma, ga kuma wannan masifaffiyar laya da aka maƙala mata a wuya. To yanzu in ba son a muzanta ni ba, wacce budurwa 'yar jami'a ce ta kai matsayin karatun jami'a a wannan zamani za a ce wai dole sai ta sa laya? Budurwar ta tambayi kanta, hawaye ya fara tsartu a kan kyawawan kumatunta sa'ad da ta fara ƙoƙarin tura layar cikin rigarta domin ta ɓoye ta. "Kukan me kike yi, Aisha?" Wata fiƙaƙƙiyar murya ta ce da ita daga baya. Aisha ta juya firgit ta dubi uwar riƙon nata, jikinta na rawa. "Mama, ba komai." "Babu komai kamar yaya, amma kuma ba komai kike kuka? Ke dai wallahi Aisha kin shiga uku da gulma, shegiya masifaffiyar uwa. Shegiya masifaffiya uwar jaye-jayen magana, wato yanzu tsakanina da ke ma har abin ya kai sharri ko? Yanzu idan wasu dangin namu suka shigo gidan nan ai sai su ce cutar marainiya nake. To Allah ya gani dai tsinanniya. Tunda iyayenki suka mace na ɗauke ki ina ta faman wahala da ke, ashe baƙar jaraba na ɗauko, to ki a ci kanki ba dai ki cinye ni ba. Za ki tashi ki tafi makaranta ko kuwa sai na ƙaraso na ci ubanki a nan, in ya so ki yi kukan da dalili." Aisha ta miƙe a tsorace sannan ta ɗauki jakarta da ke kan kujera cikin sauri ta fice daga ɗakin tana goge idanu. "Shaura kuma ki dawo na ga kin jefar da wannan layar, wallahi na lahira ma sai ya fi ki jin daɗi, shegiya uwar kinibibin tsiya. In mun da layar wacce tsiya iyayen naki suka bar miki?" Matar ta ce da ita tana bambami.
Aisha bata ce ƙala ba, ta fice tana kuka. Ƙarfe 9:15 ta isa jami'ar. Tuni ta san an fara ɗaukar darasi, kuma tana tattare da masaniyar cewa muddin ɗalibi ya ƙara mintuna 15 to ba shi ba shiga ɗakin darasi, musamman idan Dr. Bashir ne yake koyarwa. Tunanin hakan da kuma gudun kada ta shiga ajin karatun Dr. Bashir ya muzanta ta a gaban ɗalibai shi ya sa Aisha ta karkata ta bi ta cikin inda ake ajiye motocin ɗalibai, domin a nan ne kawai za ta bi ta iya zuwa ɗakin kwanan ɗalibai mata da ke jami'ar. Ko banza dai, Aisha ta ce cikin zuciyarta, na wanke fuskata na ɗan gyara kwalliyata kafin Dr. Bashir ya fito daga ajin, in ya so sai na halarci darasi na gaba. Aisha ta kutsa kai tsakanin tarin motocin birjik kamar fari da ke farfajiyar makarantar, waɗanda mafi yawa daga ciki motocin na ɗalibai ne. A daidai wata baƙar mansardi mai buɗaɗɗiyar ƙofa ne to ta ji carab an riƙe jakarta ta baya, ta juya a fusace. Sannu da zuwa Aisha, ke ma a makare kika zo? Wata sassanyar muryar namiji ne yake magana. Aisha ta dubi saurayin mai magana cikin takaici ta ce a fusace, don Allah me yasa ne kullum kake son takura wa rayuwata? Ki gafarce ni Aisha, wallahi so kawai nake mu gaisa, don na san idan muka shiga aji ba saurara ta zaki ba. Kuma don kana son mu gaisa sai ka riƙe min jaka, kai baka jin kunyar mutanen da ke kallon mu? Dubi fa can da nan, ko ina duk ɗalibai ne, amma sai ka. Aisha, stop it please, kada ki zama kamar wata 'yar sakandare mana. Remember fa yanzu a jami'a muke, inda ba ruwan wani da wani, kowa yana da 'yancin irin rayuwar da ya ga dama, don haka idan ina so ma a yanzu I can kiss you, I don't care. Allah ya mun tsari da kai, Aisha ta ce a tsorace, sannan ta fara ja da baya za ta wuce shi. Aisha, saurayin ya kira sunanta a tausashe, ta murtuƙe fuska ta ce da shi cikin shishiƙa, don Annabi ni ka ƙyale ni na huta da ka takura wa rayuwata. Tun da na zo makarantar nan kake ta damuna da maganganu marasa ma'ana na rashin kunya. To ni na ji, ka je ka nemi daidai da kai, ni ba 'yar iska ba ce fa, dube ni. Ta ɗaga hannu ta nuna masa tsummo karen kayan da ke jikinta. Menene abin sha'awa a jikina, tsummo karen ko me? Saurayin ya ƙura mata ido na tsawon lokaci yana kallon bangwaleliyar layar da ke wuyanta baya ko ƙiftawa. Tamkar malamin kimiyya mai nazarin ƙwayoyin halittun cikin ruwa. Aisha, diresin kawai suka fi ki ba kyau ba, amma ni tun da nake ban taɓa ganin wacce nake ƙauna ba kamar ki. Amma ke kin tsane ni, kullum ina lura da ke da na miki magana sai in ga kin haɗa rai kamar kin ga mutuwarki, sai kuma ki ta wulaƙanta ni. Gaban Aisha ya faɗi sa'ad da ta ji an ce ta yi wulaƙanci. A'a, ka yi haƙuri, ni ban iya wulaƙanci ba. Ni irin maganganunka ne ba na so. To daga yau ba zan ƙara yi miki su ba. Amma a bar ƙauna, amma ƙauna ban iya dainawa. Aisha, kin shiga rayuwata har abada. Aisha ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta, sannan sai ta ɗaga kai. Matasan biyu suka dubi juna ɗan lokaci. Saurayin ya sake ƙurawa layar da ke maƙale a wuyanta idanu, zuciyarsa cike da mamakin dalilin da ya sa wannan kyakkyawar budurwa 'yar jami'a guda take yawo kullum da laya a wuya tun shekarar karatunsa na farko a jami'ar. Tun shekarar karatunsa na farko a jami'ar yake ganinta da bangwaleliyar laya, da yawa daga cikin abokansa sun sha cewa da shi, kai babe ɗin nan ƙarshe ce, duk faculty ɗin nan babu mai kyanta, amma rashin diresin da ƙatuwar layar nan da ke wuyanta shi ya ɓata lamarin bayaninta. Aisha ta yi sauri ta rufe layar da tafin hannunta sa'ad da ta lura da irin kallon da saurayin ke yi mata, sannan sai ta juya tana cewa da shi, sai an jima ko? Saurayin ya murmushi cikin jin daɗi domin tun da yake bata taɓa cewa da shi sai an jima ba. Aisha, a dawo lafiya, idan an tashi kuma zan so ki bani labarin wannan layar da ke wuyanki. Fuskar Aisha ta sauya launi sa'ad da ta ji abin da ya ce. Babu ruwanka da layata, Aisha ta ce da shi ba tare da ta tsaya ba. Tana gama faɗin haka sai ta daɗa sauri ta nufi ɗakin kwanan ɗalibai, wanda dole ne sai ta bi ta tsakanin wani ɗan ƙaramin daji kafin ta kai ɗakunan. Lokacin da Aisha ta biyo 'yar siririyar hanyar, kusan ita kaɗai take tafiya domin duk kusan ɗalibai suna ɗakunan karatu suna ɗaukar darussansu na ranar. A daidai lokacin da ta kawo kusa da wasu dogayen bishiyoyin turare ne to ta ji an yi kiran sunanta a baya. Aisha! Cikin sauri ta juyo a tsorace domin muryar ba ta yi kama da ta mace ba, haka nan kuma shakka babu muryar ba ta yi kama da ta namiji ba. Sautin muryar ya fi kama da bututun roba.
Aisha ta dafe ƙirji sa'ar ta jiyo tana waige-waige cikin fargaba domin ba ta ga kowa a bayanta ba, sai wani famfo da ke zubar da ruwa da shi kaɗai a cikin tarin ciyayin da ke ƙarƙashin bishiyoyin. Gami da wata kyakkyawar balbela fara mai dogon wuya da tsinin baki tana karkaɗa fiffike cikin nishaɗi. Aisha ta yi sauri ta gyara jakar da ke ƙoƙarin suɓucewa daga kan kafaɗarta domin duk ilahirin jikinta rawa yake yi kamar mazari, sannan lokaci guda kuma ta fara waige-waige a ruɗe. Shin ko ba suna na ji an kira ba ne ba? Ta ce cikin zuciyarta. Daga inda take tsaye tana iya hangen ɗalibai mata a can nesa ita a ƙofar hostel ɗin. Hakanan kuma tana iya jiyo hayaniyar ɗalibai sama-sama a can ɗakin a can cikin makarantar inda ɗakunan darussa suke. Lallai kam mai yiwuwa kunne na ne yake faɗa min ƙarya, Aisha ta sake cewa a zuciyarta. Don haka sai ta sake juyawa gami da yi wa kanta murmushi. Aisha 'yar yarinya, ke dai kin cika tsoron tsiya wallahi, ta ce da kanta. Tana juyawa gaba ta fara tafiya sai ta ji an sake cewa a bayanta, Aisha, da ke fa nake. Aisha ta yi mutuwar tsaye domin ko shakka ba ta yi ta san sunanta ne aka kirawo a wannan karan. Wane ne? Ta jiyo tana faɗi a razane domin har yanzu bata ga mai kiranta ba sai farar balbela nan da ke kan famfon nan mai tsiyayar da ruwa tana dubanta. Ni ce Aisha, kada ki ji tsoro na, ni mai ƙaunar ki ce. Farar balbelar ce yake magana da Aisha ko shakka babu. Aisha ta yi tsalle gefe guda a razane, ta dubi balbelar idanunta kamar za su faɗo a ƙasa saboda tsabar kaɗuwa. Balbela da magana, na shiga uku, Aisha ta ce cikin zuciyarta. Hannayen Aisha suka ɗauki rawa karkar. Jakar da ke kafaɗarta ta ƙwace ta faɗi a kan ciyayin nan, nan da nan Aisha ta fara fatali da 'yan takardun da kuma littattafanta cikin ciyayin. Ɗauki jakarki Aisha ta, ba cutar ki zan yi ba, tsakanina da duk dangin ku sai ƙauna, na san tuni kin fara tunanin ko ni aljana ce. To tabbas haka ne, ni aljana ce, kuma na daɗe ina tare da danginku yau kusan shekaru 120 kenan. Don haka ki saki jikinki Aisha, ko so nake na baki wani ɗan bayani game da layar da ke wuyanki domin na kina cikin wahala tsananin rayuwa. Aisha ta dubi Balbela ta ce, baiwar Allah, dan Allah ki yi haƙuri ki bar ni na koma da baya zuwa cikin makaranta, wallahi ban san cewa nan hanyar ku bace ba, ba zan ƙara biyowa ba, kada ki ji tsoro Aisha, ba laifi kika yi min ba, ina son kuma ki kwantar da hankalinki ki ɗauke ni a matsayin ƴar uwa kamar yadda wani daga cikin danginku ya taɓa ɗaukata a baya. Kada ki ji tsoro Aisha, ba laifi kika yi mini ba, ina so kuma ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauke ni a matsayin ƴar uwa kamar yadda wani daga cikin kakanninki na can baya ɗauke ni shekaru 120 da suka wuce. Balbela ta ce tana mimmiƙe dogon wuyanta. To baiwar Allah, yanzu me kike son yi da ni kuma? Aisha ta ce jikinta na kyarma. Abin da nake so da ke Aisha shine idan kin je gida yau ki shiga ɗaki ke kaɗai, sannan ki cire layar da ke maƙale a wuyanki. Ki warware ta domin akwai wani tsohon saƙo na kakan kakanki ne na can baya ya bar wani daga cikin 'ya'yansa, amma ba su sami damar buɗewa ba domin sun ɗauki layar maganin tsautsayi ce. Abin da ba sani ba shine layar ba maganin komai ba ce ba, saƙo ne aka rubuta a ciki tun tsawon shekaru 120 ɗin da suka wuce. Saƙon yana rufe har yau, ina son ki warware layar ki karanta saƙon da yake ciki domin arzikinki yana cikin layar a nannaɗe. Farar balbelar ta yi shiru tana duban Aisha wacce hannayenta biyu ke ɗauke da layar da ke maƙale a wuyanta. Aisha, na kamar kina shakkar abin da nake cewa, ina son yanzun nan ki warware layar a gabana, ki karanta ko da sidira biyu ce domin ki tabbatar da abin da nake faɗa miki. Cikin rawar jiki sai Aisha ta ciro layar daga wuyanta ba wai don ta yi imani da abin da Balbela ta faɗa ba, sai don a tunaninta idan ta ƙi bin umarnin aljanar mai siffar Balbela za ta iya hallaka ta cikin abin da bai minti 2 ba. Aisha ta warware layar da ƙyar tana gumi, sannan a hankali kamar mai yin tiyata sai ta fara warware ruɓaɓɓiyar takardar. Ba a daɗe ba ta warware layar baki ɗaya, sannan ne to ta dubi wasiƙar cikin kaɗuwa da kuma mamaki. Rubutun wasiƙar da ajami na Larabci aka yi shi ba da rubutun Hausa ba. Aisha ta ɗago kai, gumi sai zuba yake yi kamar ruwa. Aisha ta dubi Balbela a ruɗe, ruɓaɓɓiyar takardar riƙe a hannunta. Balbela ta karkaɗa fiffike cikin lalaci. Karanta farkon wasiƙar Aisha kafin ki je gida ko kya daɗa gaskata ni. Aisha kafin ta dawo da idanuwanta kan ruɓaɓɓiyar takardar da ke ƙoƙarin rabewa gida biyu, sannan ta ƙura wa ƙananan rubutun idanu ta fara karantawa kamar haka. Daga sarkin ɓarayi Zangeru zuwa ga ɗana Amadi.
Kafin in sanar da kai komai, ina son ka sani cewa tun da nake a rayuwata ban taɓa tsinana wani abin kirki a rayuwata ba sai sata. Ya isa haka. Nan Balbelar ta kaɗe ta, sannan ta yi girgiza har sau uku, wani ɗan ƙanƙanin dutse fari mulmulalle ya faɗo daga bakinta. Ɗauki wannan dutsen Aisha, na san nan ba daɗewa ba za ki buƙaci ganina, idan kina buƙatar ganin nawa ta taso sai ki murza dutsen nan har sau uku a tafin hannunki, za ki ganni na bayyana. Aisha ta durƙusa ta ɗauki dutsen, jikinta na rawa, ta jefa shi cikin jaka, sannan sai ta ɗago kai za ta dubi Balbelar. Gaban Aisha ya faɗi domin ba ta ga komai ba, ko sama ko ƙasa Balbelar ta ɓace, sai famfon nan mai tsiyayar da ruwa. Mafarki nake yi, Aisha ta ce muryarta na rawa, sannan sai ta leƙa cikin jakarta, har yanzu farin dutsen nan na nan. Ta jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Kuɗi da Maciji, littafi kashi na biyu, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ne shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da mu da mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryen mun. Baku lafiya.